A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwana mutanen Arewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan nasiha ce takaitacciya zuwa gare ni, zuwa gare ku baki ɗaya. Ba don komai ba sai don la'akari da halin da muke ciki da kuma matsalolin da suke faruwa da mu yau da gobe sun ƙi magantuwa. To asali, yan uwa masu albarka, mi sani cewa mu a kankin kanmu muna tare da wata matsala wadda matuƙar ba mu rabu da wannan matsalar ba, to halin da muke ciki na damuwa zai wahala ya bar mu. Ba yadda za a yi wani ya tsallako daga wani gurin ya zo ya cire ka daga cikin halin kakani kai. Dole daga cikinka ne, daga cikin 'yan uwanka ne, daga cikin mutanenka za a samu wani zakwakuri a bashi wani mukami wanda zai wakilce ka a gurin gudanar da waɗansu ayyuka da kai ba za ka iya yi ba. To daga cikin ɗabi'ar mu mutanen Arewa shine akwai ɗaukan karan tsana da ɗabi'a ta wulaƙanci da hassada da rashin sanin ciwon kai da muke da ita, da muke ɗorawa a kan duk wanda aka zaɓa daga cikinmu. Cikin ikon Allah aka ba shi wani mukami, sai ka samu ba shi da tasgaro ko matsala sama da 'yan uwansa Hausawa mutanen Arewa. Zan ba da misali da mutum biyu. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, lokacin da aka ba shi minista na ma'aikatar sadarwa, ba waɗanda suke sukarsa a kafafen sada zumunta sama da mutanensa na Arewa. A wannan lokacin yana iya bakin ƙoƙarinsa ya zai isa mana da sauƙi ta fuskar abin da ya shafi kira, sauƙi ta fuskar data, sauƙi ta hanyar fasaha da wane ne da wane ne, kirkire-kirkire kala-kala, ba wanda bai gani ba. Amma bawan Allah nan kullum cikin sukarsa ake. In dai kaga an yi rubutu an soke shi, mu ne. In kaga an yi rubutu an taɓa shi, mutanenmu ne na Arewa. Ba ma son sa, ba ma son sa, kaza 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 kaza. Ya zo yanzu aka sanya gwamnati, ba a zo tare da shi ba. Wane ne ma ministan communication na yanzu? Ba ma lalle ka sani ba. Amma sanda shi aka bawa, kullum idan kana kansa, data ka tai saurin karewa, shi za ka ɗorawa. An cajan maka kuɗi da kai kiran waya, shi za ka ɗorawa. Abubuwa kala-kala da mutanenmu kaɗai muke yi wa. Yanzu nawa kake siyan data? Kana tuna sanda ka siye ta lokacinsa? Ka taɓa masa addu'a? To kaga wannan sai i zaman mana izina kenan, inda a ce muna da hankali sosai, sai ya zama mana abin da za mu kiyaye gaba. In aka samu wani namu aka ba shi wani mukami, kar mu zama masa matsala, kar mu zama muna zaginsa, muna aibata shi, muna cutar da shi, tare da cewa yana ƙoƙarin sa iya bakin abin da zai iya yi. Amma har yanzu ba mu ɗauki darasi ba. Wannan matsala da ake cikinta ta tsaro a arewacin Najeriya, akwai wannan bawan Allah Sanata Buba Shehu, aka ba shi shugabanci na kwamitin tsaro. Tun kan ya zo ana tashin tsaron nan. Ya zo da aka ba shi wannan shugabanci na wannan kwamiti, yake yin iya bakin ƙoƙarinsa ya ga da wa zai haɗa kai, ya zai ya janyo can a jona nan a tashi mafita. Amma ka duba abin da mutanenmu suka dinga yi, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, kuma iya abin da mutanenmu suka iya shine surutu ɗin. Aƙalla shi yana yin wani aiki da za a iya cewa ga wani yunkuri da ike yi. To yanzu ya bar kwamiti ɗin, a hannun aka danka kwamiti ɗin? Baka sani ba. Da ya bar kwamiti ɗin, yanzu an daina yin ta'addancin? Baka sani ba. Amma menene matsalar ka a da? An ɗauki ɗan uwanka ɗan Arewa an ba, shine kawai matsalar. To mu gyara wannan matsalar. In ba haka ba, 'yan uwa mutanen kirki za su yi ta zuwa mukamai da za su amfanar da mu, su rage mana abin da yake damun mu, mu mu dinga zama matsala, muna tokare su, muna hana su yin abin da ya kamata. Randa duk aka ɗauki wani mukami aka ba wa ɗan uwanmu, mu taya shi murna, mu masa addu'ar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riƙe hannunsa, ya ɗora shi akan abin da yake na daidai. Ubangiji Allah ya hana shi faɗawa cikin kurakurai. In kuma ya faɗa cikin kuskure, mu nema masa afuwa, sannan mu nema masa samun ƙarfi daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ɗan uwanmu ne, kuma in ba shi ba, ba wani wanda za a kai mana, wani da ba mu ba, ba zai mana ba. To wannan matsala ita ce matsala ta farko da za mu gyara. Sannan matsala ta biyu, abin da na yi mana ishara da shi kwanaki a khutba akan cewa Fulani ana taɓa fa waɗanda fa ba su ji ba ba su gani ba a cikin lamarin nan, wanda taɓa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikinsu yana ƙara ta'azzara fitinar samuwar matasansu a cikin harkokin ta'addanci. A kwanakin nan na ga bidiyo na wani matashi Yana bayanin yadda wasu daga cikin 'yan sa kai suka yi masa.
Jama'a, assalamu alaikum. Wai ni Najeriya nan yanzu, wai ana son mutum ya zama mutumin kirki ne ko ana son mutum ya zama na banza ne? Me ake buƙata da mu? Gaba ɗaya Najeriya komai ya lalace. Ga mashin nan kake gani a bayana. Shekaran jiya na sai mashin ɗin nan. Vigilante suka tare ni, suka kusa su kashe ni akan wannan mashin da kake gani. Ba wai don na kasance mai laifi ba, ban taɓa taɓa kayan wani ba, ba tarbiyan gidanmu ba. Ba aiki na ba ne cutar da wani don in ci. Zan iya ko turin baro ne, kowane irin aiki ne zan yi na ƙarfi. Ko da bulon ƙasa ne zan yi don in ci halal ɗina, in sha halal, amma na fi ƙarfin in taɓa kayan wani. Amma akan wannan mashin kabu kabu nike na sai shi. Vigilante suka tare ni, suka ce dole dole tunda na siyo sabon mashin sai na ba su 10,000. Na ce to 10,000 na me? Na so mashin ɗin nan, kuɗi na duk sun ƙare. Na cire 2,000 na ba su, sun ce ina. Su in ba 10,000 ba ina. Na roƙe su, na roƙe su, sun ƙi. Ta dalilin haka ɗaya daga cikin su kawai ya faɗa min da duka. Suka yi min dukan tsiya, na je na kwana a hospital, an kwana ƙara min ruwa, ban cikin hayyaci na. Ba tare da wani laifi ba kwata-kwata, babu dalili, babu laifin komai. Me haka dan Allah jama'a, dan girman Allah, muna zaune lafiya a ƙasar mutum bai ci maka tuwo ba, bai sha maka ruwa ba, menene na haka? An kwana ƙara min ruwa, an zo an tattara manya, an zauna akan magana. Bayan dukan da suka min, sun karɓe min takardun mashin, sun karɓi mashin ɗin, sun cire min 40,000, sun cire min power bank sabo, sun cire min waya na na Tecno da duk wasu kuɗaɗe, kuɗin da suka cire a jikina 50,000. Jama'a, an je an zauna akan magana, me ya kamata? A ɗauki kuɗina a maida min, kuɗina da suka ɗauka min a maida min da kuɗina, da duk abubuwan da suka karɓa.
To yanzu wannan ina zai sa ransa? Irinsa guda nawa aka yi wa? Dole sai an yi tackling wannan matsalar. Da akwai wani bawan Allah wani da nake ganin sa ana ce masa Very Dark Man, shi ma na ga bidiyonsa yana ishara zuwa ga yadda wasu daga cikin jami'an tsaro da ake cewa wasu balagurbu ko ɓata gari daga cikinsu suka kashe mata.
All right, so I am live in Adamawa State, and where I'm standing now is a village called Munatare, just outside Lamurde local government, where I'm going to expose what I call 21st century genocide by members of the Nigerian army. Now, I'm going to be playing the video, but before I play the video, I came here today to come and ask the people question and why the Nigerian army opened fire on women that led to the buying of seven women and two men. They opened fire on harmless protesters that didn't have no arm. So when I came, they refused to let me in. See the place there. According to the Nigerian army there, he said, according to the Nigerian army there, he said that they are having curfew. Then he said, "What am I going there to do?" I said, "I have a friend there." He said he cannot let me in. And next thing he started saying, "Why am I videoing him?" I said, "I did not video you, you know." But yeah, the members of the Nigerian army came here to commit an atrocities and they want to cover it up. The reason for me coming here is that they can explain to Nigerians who authorized them to open fire on women that led to the mass burial. I will also post video from the mass burial. But for now, let me show you a video of what happened here on Monday, being the 8th. Today is the 10th. On Monday being the 8th of December 2025.
Ata da video so da me ma me da video to da. Ata dango me dango. Sanu. Okay, soji duma. Adi me wo sha ba. Awa wo se.
Mo yenda ka ma genga ai.
Sannu. Sannu. Sannu, sannu. Sannu.
Kai tsohon banza, daga kanka ganka mai kyau don uwarka.
Za a binne shi.
Kai tsohon banza ne ko?
A kashe da a Ku ne zai ku dinga binne.
Eh. Ah, tsohon banza. Kai dogo.
Ce sai mu taimake shi mu.
Dan uwarka, daga kanka dogo.
To don me kuna bari yaran
Uwa ka baka san waye Turji ba?
Suna kwashe shanun mutane, su ɗauki dukiyoyin mutane, ku kashe 'ya'yan mutane. Ina yaron ka ya je? Ina yaron ka ya je? Me yasa ana shigan garin ku sai kuka gudu? Me yasa kuka gudu?
Nan inda suka iske mu gida ne wallahi. Kuma wallahi.
Ƙarya kake dan uwarka.
Yanzu matan nan da aka kashe, idan suna da 'ya'ya da ba sa wannan ma'amala ta ta'addanci, kana tunanin 'ya'yanta yanzu ba su shiga ba? Tana da dangi, tana da ƙanne, tana da iyaye, tana da miji. Idan ba sa wannan sabgar, kana ganin yanzu ba za su shiga ba? Saboda haka dole mu fito mu dinga magana, mu ɗauki alƙalman mu, mu yi rubutu, mu shiga inda ake shiga, mu yi magana, a ji matsalar mu, sannan mu ma mu bayar da tamu gudunmawar. Ana samun masu yin harkar ta'addanci daga ƙabilu kala-kala, ana samu a cikin Yarabawa, ana samu a cikin Inyamurai. Amma me ake yi wa Inyamurai? Ba a musu komai. Me ake yi wa Yarabawa? Ba a musu komai. Dan an samu wasu tsiraru cikin Fulani sun yi wannan, menene laifin kuma sauran family ɗinsu na Fulani? Wannan ma we have to put this into account. Mu saka wannan a cikin lissafi, mu tsaya mu yi nazari, mu kalli matsalar mu, mu gane waɗansu abubuwa, wasu measures ne ake ɗauka da ba na daidai ba, su suke ƙara haɓaka mana matsalolinmu. To mu tunanin ya za mu gyatta wannan matsalar a kankin kanmu. Har yanzu kidnapping ɗin nan ana yi, har yanzu matsalolin nan ana yi, amma akwai guraren da ake samun sassauci. Menene asbab da suke sa a samu sassauci? Dole su za a bi a samu sassaucin nan, muna gaya muku, wallahi wallahi. Amma mu daina takaituwa da iya hirar majalisa, iyaka hayaniya, iya comment, iya abin da in wani ya yi ƙoƙarin sa mu kushe, mu zaga. Wannan ba mafita ba ne. Wallahi muna zaune yaƙi zai ci mu. Don haka 'yan uwa masu albarka, mu hankali, mu gyara ɗabi'un nan namu, mu kalli matsalolin mu kallo na haƙiƙa, sannan mu yi addu'a, ita ce uwa uba kuma ita ce jigo, akan cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuɓutar da mu, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu mafita ta alkhairi, ya yaye mana dukkanin abin da yake damun mu a yankin mu. Allah Ubangiji ya riko da hannun shugabannin mu. Allah ya shirya mana ƙasar mu baki ɗaya, ya ƙara albarka a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Mu kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya tsare mu daga dukkan sharri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.